Ina sauraron.
To, kai min magana da ƙarfi kai, yanzu haƙurin haka. A me sunanka?
Abba.
Na?
Abba Burakita.
Abba.
Burakita.
A ina ka samu wannan sunan?
Sunan asali ya ɗauko.
Eh?
Asali ya ɗauko.
Eh, ba mu labari, ina aka samu wannan? Burakica ne ko Burakata?
Burakita.
To, ya ka samu sunan?
Kiwon biri nake ya mutu.
Biri.
Sai aka samu suna.
Ha. Sunan birin menene?
A suna ne ai.
Sunan waye? To, A ba mu labari, me kuke aikatawa tsawon shekarun nan a wannan unguwa, sannan kuma da aka ce ana neman ka, me kai ba a same ka ba?
Sunan biri. A ni ba abu da ne.
To, muna jin ka.
Saboda muna faɗan daba can daman da Ɗorayi da Gwale. Mun daɗe, an daɗe da ana faɗan nan. Da akwai lokacin da ana zaɓe shaura kwana 3 da kwana 2, na biyo hanya a mashin a kifar da ni aka sassara ni. Ban je ban gani ba. Shine ni ma ɗau mataki a kai, na tashi, ina tashi daga asibiti ma da na rama.
Karama.
Ima.
To, bayan wannan faɗan unguwannin nan an kai shekara nawa ana yi?
Ai an kai shekara wajen 5 ana faɗa.
Ana yi.
Ana yi.
So yanzu me kai ka ga kawo kanka hedikwatar 'yan sanda Bompai?
A kawai dai na ka kaina ne.
To, yanzu da ka kawo kanka da waɗannan matasa, ya kake da su? Ga su nan a bayanka.
A kowa yanzu ya ajiye makamansa ya zauna lafiya. Kamar yacce na baya suka ajiye suka zauna lafiya, kowa ya ɗauka.
Dama ka san su ne?
Na san su.
To, ya ake in za a tara waɗannan matasa a fita faɗan daba?
Wanda matasa duk muna tare da su.
Dukansu?
Duka muna tare da su.
A wannan unguwanni?
Wali.
To, yanzu ya magana wannan harkar da ake ta faɗan daba ɗin?
A wannan harkar faɗan daban an ajiye ta, an zubar da ita tunda makaman ma mun ajiye su.
To, a kamar yadda kuka ji ya faɗa, yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, ya ba da umarnin gaba ɗayansu a yi bibiya, kowa a yi profiling ɗinsa, a ɗauki sunayensu, duk abin da ya kamata, wato na record ɗinsu a ɗauka, sannan kuma a ci gaba da bibiya ana abin da ya kamata. To, ga dai Abu Burakita a hedikwatar 'yan sanda Bompai. Duk wanda ya san yana da ƙorafi a kansa, yanzu haka yana hannunmu, zai iya zuwa kai tsaye. In kasancewa kana da zargi ko ƙorafi a kansa, ka zo kai tsaye hedikwatar 'yan sanda Bompai, ko me za a bincika, wato a bi maka hakinka, domin gashi shi da kansa ya kawo kansa kuma ya ce ya buƙaci a yi haka ɗin, domin gaskiya kamar yadda ya faɗa. Ya kaji a ranka lokacin da aka ce ana neman ka a Bompai?
A lokacin da na ji ana nema na, hankali na ne tashi, saboda ba ma ni kaɗai ba, kowa aka ce hukuma ta neman su dole hankalin sai tashi.
To, yanzu kamar yadda ka nemi cewa in akwai wanda yake zargin ka ko ƙara ka akan wani abu, ya zo kai tsaye ya kawo ƙara.
In dai da shaidu ya zo ya nuna gashi na aikata.
To, alhamdulillahi, muna godiya ga al'ummar jihar Kano. Tabbas addu'o'inku a wannan jiha gaskiya suna aiki, kuma alhamdulillah muna yi muku godiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Fatan mu dai na 'yan sanda shine a ci gaba da samun ingantaccen tsaro a wannan jiha ta Kano mai albarka. Su kuma waɗannan matasa, kamar yadda suka zo suka kawo kansu suka ce sun tuba, Ubangiji Allah ya sa tuban kenan, kuma Allah ya sa sun bar waɗannan abubuwa da ake zargin su da shi. Ba ku ce amin ba? To, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye gaba. Shi kuma wannan, kamar yadda na faɗa fa, yana hannunmu. Yawa, duk wanda yake da ƙorafi kai tsaye ya zo domin yin abin da ya kamata. Jama'a, assalamu alaikum.